له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم في الكهف سنين عددا.
سيدنا محمد هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل، جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره، وهو من نسل سادات قريش أشرف قبيلة في مكة المكرمة. الخلاصة، سيدنا محمد هو رسول الله إلى الناس كافة، جاء بالدين الإسلامي وهو عربي قريشي عدناني، والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن قصي بن كلاب، وقد اجتمع أمه مع والده في جده الخامس. مات أبوه وهو في بطن أمه.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Haruna daga makarantar Alfiqra International School, Sokoto. Yau ce ranar yara ta duniya. Ina kiran yara da su yi wasa a hankali. Kuma makarantar mu ta ingantar da ilimi da kuma tarbiyya ga yara. Kuma ina kira da uwayenmu da su kai ɗiyansu a makarantar Alfiqra International School, Sokoto. Makarantar Alfiqra ilimi ne suka sa a gaba da kuma tarbiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Ala kulli hali, shi yaro abin da yake so ya samu abin da yake so. Akwai nishaɗi cikin harkar yara. Duk sanda kai kake da yaro ɗaya, biyu, za ka ga ko gidanka yaro yana ta wasa yana gani. Alfiqra wuri ne wanda aka sanar da abubuwa kala-kala. Akwai ilimi, akwai yadda za a keɓe yaro shi a koya masa wasa yadda zai wasa a hankali ba tare da ya cutu ba. Akwai lokacin da a ba shi huta ya ɗan yi kwana saboda in wani ya saka ya shi zama ya kai. Mun tanadi abubuwa da dama saboda yara. Kamar yadda ka gani, karance-karance alhamdulillah yana tafiya, kuma alhamdulillah muna samun nasarori sosai, alhamdulillah. So yau rana ta ranar duniya ce ta wasa da yara. Dama amfanin ranar yaro ya samu nishaɗi, yaro ya san shi zuwa gaba ya zama baba.
Ya samu wannan cewa a to yanzu ina da uwaye, bari su kula da ni. Ina da kuma abokai da za mu fita tare, mu yi wasa makaranta tare, mu yi ji daɗi tare. Ka jawo su ga jikinka, ka nuna musu eh ga muhimmanci, ga ranar da yau wannan ranar ga amfanin ta gare su, don su huta ne su yi wasa. Shi ne sa aka kaga muna ta nan da yaran mu muna ta kawo abubuwa, alhamdulillah. Zan ba ka misali da kaina da mu makarantar mu. Makarantar mu wuri ne wanda ba yabon kai muke yi ba, ko kuma ce a muna abu kuma alhali ka zo ka ga ba abin na ba haka muke ba. Wuri ne abu wanda kamar a ce abu shi ka sai da kanshi. Alhamdulillah, ka je karatu da yaran mu kai. Kuma yaran nan yanzu suka zo, ka zo ka ɗauki wanda abin labarai tare da su, ka ce ka tambaye su a sabuwa ba tare da an faɗa mana mu shirya ba. Mu muna iya ƙoƙari mu ga mun kawo ci gaba, mu ga mun kawo abu na tsari, mun tabbatar da ilimin nan da muka so mu ba su a yaran mu sun sami. Alhamdulillah, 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 yaran mu alhamdulillah suna samu. Farawa in ka ga abubuwan da muka yi sai kai mamaki. Yanzu ka ga waɗanda ga suna ai kamar sun yi kusan sauka ne, an ba su kulawa ta musamman. Ya za a yi su iya karatun Ƙur'anin nan? Kana ji da kanka ga suna suna yi. In sun yi mistakes za a gyara musu, malami biyu ka gani wurin su. Ya za a yi a su samu ilimi? Ba wai ɗaya ka sauke ba, a'a. Sun ka sauke kana iya karanta da wani, kana iya abin nan da kanka. To muna son ba da ilimi mai kyau. Kuma alhamdulillah ka gani da kanka, kuma mutane sun gani. Ai ba haka muka fara, mun fara da yaro nawa, wani muka fara. Amma yanzu muna da yaro nawa? Kaga alhamdulillah makaranta tana tana cika. To kaga abin nan shi ka sai da kai ne. Abin da ake yi shi ka sa mutane su zo kuma suna da labari. Insha Allah. Ilimi bai ta babu tarbiyya. Ko tarbiyya babu ta ba su yawa babu ilimi. Suna ta haka ne. Inda wanda ya karanta education, abin da ake ce mai learning and character. A koya suwa kuma a bashi tarbiyya. Ba wai a baka certificate ba, ai na ƙara certificate ko na ƙara, a'a. Mina na ka koya. Wata irin tarbiyya ta ka yi. Duk sanda yaro komai ilimi ne in bai da tarbiyya an samu matsala. Ilimin nan bai amfani, bai samu, bai amfani gare shi. So alha kullu halin mu makarantar mu da makaranta ce ta musulunci. Makaranta ce wadda ake son yaro ya tashi da aƙida ta musulunci mai kyau. So dole na ka ba yaro ba ɗaya ka ba shi ilimi ba. To wani irin abu ne haka karanta suwa? Yanzu ka ce yaro shi sallah makaranta. Bai yi, ya tafi gida bai sallah ba. Me yake kenan? Kaga ka koya mai sallar nan. To ya za a yi ya sallah? Ya za a yi mina na zai yi kafin ya yi sallah? Akwai alwala, kuma wurin alwala nan mina na aka yi alwala. Akwai abubuwa. Ka gane wanda yaro ya kamata ya sa su. Ka ce shiga toilet ya yi fitsari, in ya yi fitsari yanzu ka koya mai addu'a. In ya ce gida ya zai yi? So kaga dole na muna yi uwaye sai su ɗauka. To dole na in za ka ba yaro abu ka yi mai shi a karance kuma ka ba shi tarbiyyar nan da aka so. Shi ne sa malaman mu alhamdulillah suna yawo wurin suna taimako kuma alhamdulillah kuma suna ba yaran mu. Duk wanda ɗiyansu suke nan sun san me muke yi nan alhamdulillah. Tun ƙarfe 7, ƙarfe 7:30 mu kai ƙarfe 5, ranaku uku, Litinin, Talata, Laraba, kwana uku kenan. Muna kai ƙarfe 5 makaranta. Alhamis muna kai ƙarfe 2, Juma'a muna kai ƙarfe 12, Asabar da Lahadi muna kai ƙarfe 3 in mun tun da safe. Kaga kenan kullum muna yi. To muna haɗa subject ne ai daman boko zai fara da safe zuwa ƙarfe 1, 1:30 boko ya ƙare, Arabiya ta ɗauka. To amma mun zo da wani abu, ai period ɗin mu ta farko Ƙur'ani ne. Dalilin sa Ƙur'ani yaro, ok, lalle na fahimci yanzu na karanta Ƙur'ani da safe ƙarfe 8 zuwa 9, na samu wani abu wanda zai wanke ƙwaƙwalwata, to sai mu baka boko. To alhamdulillah an ka baka za ka ga yaro yana fahimta. To haka muke yi. Muna haɗa abubuwan mu kuma kowane na yi yana muna samun abin da muke so gwargwado kuma alhamdulillah.
Akwai irin su, amma tamu ta sha